Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka. Ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da amincewa, ko mu ce samun sassauci tsakanin Amurka da Iran game da mashigar Hormuz da makaman nukiliya, wato shirin nukiliyar Iran, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito shelanta cewa Iran ta amince za ta buɗe mashigar Hormuz. Tuni Iran ɗin ta shelanta buɗe mashigar Hormuz domin ci gaba da wato zirga-zirgar jiragen ruwa, wanda dalilin haka tuni man fetur ya ɗanyen man fetur ya fara karyewa a duniya saboda samun tabbas ɗin dawowar zirga-zirgar jiragen ruwa a cikin mashigar Hormuz domin jigilar man fetur da Gabas ta Tsakiya zuwa ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Turai. Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Bayan nan za mu cike muku da wasu bayanai masu tsada, masu muhimmanci game da makomar ƙasar mu Najeriya, abin da ya faru na maganganu akan wato na daidai kashe mutane, ɗaukacin mutane masu kasuwanci a tsakanin Borno da Maiduguri waɗanda aka yi musu ruwan wuta, sojojin Najeriya suka aikata hakan, da fitinar da ake ta cece kuce a kai game da mutuncin fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da batun abin da ya shafi zaɓe da ke karatowa, da salon wannan gwamnatin da yadda take ta ƙoƙarin dole fa sai ta zarce, da mawuyancin halin da 'yan ƙasa ke ciki, duka ƙarƙashin huɗubar Sheikh Ibrahim Aliyu Kano. Ina mana nasiha mu ba da muhimmanci mu saurara. Yana daga cikin matsalolinmu, mukan ba da muhimmanci ga abubuwan da suka shafi wasu ƙasashen, amma abin da ya shafi ƙasar mu galibi sai ga mutanen mu wasu ba sa ba da muhimmanci. Mu ba da lokaci mu saurara daga farko har ƙarshe. Akwai alkhairai masu yawa a cikin maganin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da wannan ƙasar. Na ɗaya dai za mu fa'idantu, na biyu za mu ƙara zabura wajen kawo sauyi a cikin ƙasar mu. Duk waɗannan su ne abubuwan da za su biyo baya a cikin wannan shirin. Bari kai tsaye mu shiga cikin batu na farko, abin da ya shafi yaƙin Amurka Iran, a Amurka Isra'ila da Iran. Mashigar Hormuz. Mashigar Hormuz wacce aka ɗau lokaci ana dambarwa tsakanin Amurka da Iran tun bayan da Amurka ta shelanta yaƙi da Iran ɗin, tare da cewa mashigar Hormuz ta fuskanci barazana ta za a datse ta, za a rufe ta tsawon shekaru. Duk ta taɓarzar da ake tsakanin Amurka da Iran, Iran takan ce idan aka matsa mata za ta rufe mashigar Hormuz. Sai hari akan sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, Iran takan yi barazana da wannan. Duniya da ta ɗauki cewa Iran barazana kawai take, zancen banza ne, shirbici ne. Ko da Amurka ta zaci cewa Iran ɗin duk abin da take faɗi cika baki ne. Amurka ta yi gwajin dafi da ƙasar Venezuela, inda aka sace Nicolas Maduro, shugaban ƙasar wato Venezuela, cikin sauƙi, duk da ƙarfin tanadi da ita Venezuela take tunanin tana da shi, ko da yake jaririyar ƙasa ce in an kwatanta da Amurka, ba ta wuce wata unguwa ba in an kwatanta da girman Amurka. Ala halin, ƙasar Venezuela cikin sauƙi Amurka ta je ta ɗauke shugaban ƙasar. A tunaninsu irin wannan sharewar gwamin za su yi wa mahukuntan Iran cikin ƙanƙanin lokaci, za su kawar da gwamnatin junjuya hali, su ɗauke shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian. Amma ƙarshe ba su yi nasarar komai ba a cikin hakan, sama da iya 'yan abin da ba a rasa ba na kashe wasu cikin jagorori. Amma abin da suka nufata na kifar da gwamnatin, hakan bai ainihin wato yi nasara ba. To a ƙarshe dai, bayan ta taɓurza da zaman yarjejeniya da aka yi, yarjejeniyar tsagaita wuta da ta gabata, sai kuma yarjejeniyar tattaunawa game da wato shirin kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya wanda aka yi Islamabad a wancan watan da ya gabata, a wancan satin da ya gabata kai. Tattauna da bata haifi ɗa mai ido ba dai, ƙarshe aka tashi jiki a sanyaye, babu wata matsaya lafiyayya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duniya ta shiga fargabar hakan zai zama mummunan yaƙi, amma ƙarshe sai gashi a irin wannan ranar Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, a Truth Social ya fito ya shelanta cewa Iran ta amince za ta buɗe mashigar Hormuz. Wannan shine abu na farko da ya ikirari, ba za ta sake rufewa ba har abada. Abu na biyu, Trump ya ikirarin cewa Iran ɗin ta yi alkawari za ta dakatar da shirinta na samarwa da kanta makaman nukiliya, tare da yin alkawarin za ta miƙa tataccen uranium ɗinta, inda Donald Trump ɗin ya ce za su je cikin ƙasar da kansu da yadda Iran, su je inda aka adana waɗannan tatattun wato tataccen uranium, su haƙo shi, su tafi da shi, su kwashe shi daga cikin ƙasar. Wannan labari ne mai daɗi a cewar Donald Trump, wanda zai kawo zaman lafiya, zai kawo kyakkyawar fahimta tsakanin Amurka da Iran, tare da ƙara ba da lamuni ga Isra'ila cewa amincewar Iran da wannan yarjejeniya zai ba Isra'ila zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Haka Donald Trump ya fitar da wannan sanarwa, sai dai tun gabanin Iran ta ce komai, tuni masana sun yi nazari game da maganganun Trump. Anya ba ƙarya a ciki? Anya ba ƙarya a ciki? Saboda lokacin da ake yaƙin Rasha da Ukraine, haka yi irin wannan cika bakin cewa Rasha ta amince da sharuɗa kaza, an amince da kaza, Rasha ta fito ta musanta. So nawa tsakaninsu da Iran Trump yake fito ya ce kaza, sai Iran ta musanta ta ce ba haka ba ne ba. To fa abin da aka yi zato ya tabbata. Domin kuwa mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran ba da jima ba, 'yan awanni da suka gabata, ya fito ya magana, ya ce maganar miƙa tataccen uranium ga Amurka abu ne da ba a amince da shi ba. A taƙaice babu maganar miƙawa, amma Trump ƙarya ya sharara. Ban san me yasa Trump shine ɗaya ɗayan shugaba wanda ya shahara wajen yin ƙarya ba tare da ya ji kunyar kowa ba. Ala ayi halin, Iran ta yi watsi da wannan. Bari mu karanto muku wasu sharɗa da Iran ta saka wanda muka yi muku update a cikin group a ɗazu. Ga ƙa'idojin da Iran ta sanya a mashigar ruwan Hormuz. Sharɗan Iran ga jiragen ruwa da ke son wucewa ta mashigar Hormuz. An amince ne kawai da jiragen kasuwanci, ba yarda da jiragen yaƙi ko jiragen da suka ɗauko kayayyakin da suka fito daga ƙasashen maƙiya, wato Amurka, Isra'ila da duk wasu ƙasashen da Iran ke kalla a matsayin maƙiya. A taƙaice wannan gabar tana nuna cewa jiragen kasuwanci za su wuce, amma dukkan wani jirgi wanda yake na Amurka ne ko Isra'ila, waɗanda ake ganin da ƙasashen suka fito akwai yiwuwar da makamai suka fito, Iran bata yadda su wuce. Wannan kaga ya ƙaryata abin da Trump ya faɗa kai tsaye, Iran ta amince za ta buɗe gabaki ɗaya. Dole ne wato jiragen su bi hanyoyin da Iran ta tsara musu, ba wai hakan kawai za su bi hanyoyin da suka so ba a mashigar. Wannan abu ne muhimmi, domin kuwa tun daga lokacin da Trump ya watan sanarwa aka fara tattauna akan menene makomar nakiyoyin da Iran ta binne a cikin hanyoyin, a cikin ƙarƙashin ruwa a hanyoyin mashigar Hormuz. Shin Iran ta cire ko bata cire ba? Akwai fargabar cewa in aka ci gaba da bi suna iya tashi da wasu. Da haka Iran bata buɗe mashigar gaba ɗaya ba, ta faɗi hanyoyin da take ganin sharaɗi ne ga iya inda za a iya bi, da haka bata amince abu ko ina ba, wanda hakan wani ƙoƙari ne Iran ɗin take na ƙara tabbatar da cewa ita take da iko da shi, aka san abin da Trump yake ƙoƙarin tabbatarwa. Dole ne jiragen su bi hanyoyin da Iran ta tsara musu, ba wai hakan kawai za su bi hanyoyin da suka so ba a mashigar. Dukkan zirga-zirgar dole ne ta kasance cikin wato haɗin kai da hukumomin Iran. Kowane jirgi sai ya nemi amincewa daga jami'an Iran, an ba shi izini kafin ya shige. Waɗannan su ne wasu daga cikin manyan ƙa'idojin da Iran ta gindaya a mashigar ruwan Hormuz. To Allah ya muku rahama, waɗannan ƙa'idojin suna nuna cewa Iran bata miƙa wuya za ta buɗe mashigar a yanda take a da ba. A'a, za ta buɗe ne a matsayin wato mashigar da take da iko a kanta, aka san abin da Trump yake ikirari. Da haka kenan abin da Trump yake nunawa, Iran ta miƙa wuya. Za ta buɗe mashigar ruwan Hormuz ba tare da wani sharaɗi ba. Za ta miƙa makamai, wato za ta dakatar da samarwa da kanta shirinta na nukiliya, sannan za ta miƙa tataccen uranium ɗinta. Iran ta musanta. Amma mashigar Hormuz, Iran ta faɗi sharuɗa. Sanya sharuɗan yana nufin ba ta buɗe ba ɗin daidai da yadda Amurka ta so. A ta buɗe ne daidai da maslahohin da take ganin za ta iya sassauci ta buɗe kenan. Har yanzu ba cinya ba kafa baya, Iran ɗin kenan ita ce take iko da mashigar Hormuz. Batun miƙa makaman, wato sinadaran tatattun, wato uranium, makamashin uranium, tataccen uranium, babu wannan. Wannan duka ya rushe abubuwan da Trump yake ikirari a shafinsa na Truth Social. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama, game da amincewar Iran da za ta buɗe mashigar Hormuz. Shin mecece fa'idar da Iran za ta samu a cikin buɗe mashigar? Mun dai ji ƙasashen duniya fa'idar shine za su wuce da man fetur ɗin su ci gaba da kasuwanci. To ita fa Iran fa? Ko da ke Iran ɗin ta yi magana haraji, amma ga dukkan alamu ta sako daga batun biyan haraji. Da mun ce wannan abu ne mai kamar wahala, duba da hakan ya saɓawa doka. Saboda mun ce mashigar Hormuz wato natural strait ne ba artificial strait ba, balle Iran ta ce tana da haƙƙi na ta ainihin wato sanya haraji. Allahumma illa ko sharɗan da ta saka a yanzu tana da shirin yin wato ta gina yankin a tsarin da take ganin tana da damar da za ta iya amfani da ita a doka, ta ce za a iya amfani da. Ko da yake ba za a karɓi wato wasu sharɗa da ta saka na katange wasu gurare ta ba da wasu gurare a matsayin hanya ba, hakan ya zama ya bata dama lasisi na ta ainihin karɓi haraji a doka. Ba zai bata lasisi ba wannan. Saboda haka yana da matuƙar kyau mu san fa'idar da Iran za ta samu game da buɗe mashigar Hormuz. Daidai da rahotannin da suke fitowa, Iran ta amince ne za ta buɗe mashigar Hormuz a madadin za a sakar mata kuɗaɗenta da aka daskarar aka tsare a ƙasashen waje.
Kuɗaɗenta da ke Qatar da kuɗaɗenta da ke Koriya ta Kudu biliyoyin kuɗaɗe ne na ƙasar Iran waɗanda sun isa a raya ƙasa, a gina ƙasa. Ko da yake wannan buƙatar da Iran ta kawo a matsayin wato sharaɗin ta buɗe mashigar Hormuz, wanda shine dalilin da zai sa ta buɗe, Amurkawa da yawa sun yi suka. Wasu na ganin cewa ba ta kuɗin zai ba ta damar siyan makamai, kamar da dama Trump ya taɓa wannan ikirarin a baya. Saka mata kuɗaɗen zai ba ta dama ta ƙara siyan makaman, musamman makamai masu linzami da za ta sallaha wato 'yan ta'adda kamar da suke faɗi, irin su Hezbollah da Hamas a bisa yadda suke kiransu. Zai ƙara mata ƙarfi. Amurka da yawa sun yi suka game da amincewar gwamnatin Trump, suna ganin ba wa Iran dama a yanzu a ce wai an sa mata wasu sharuɗa, to ko da shekara 100 ne za a bata dama a ce sai nan da shekara 100 za ta ci gaba da yi, ko nan da shekara 1000, su suna ganin hakan matsala ce, barazana ce. Haka wasu masu tsaron ra'ayi a Amurka suke gani. Da haka sai dai Iran ta miƙa wuya gaba ɗaya, ta sallama, ta daina samuwa da kanta makamin nukiliya, ta miƙa wuya akan ta buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya. Sai dai kuma Iran ɗin ta wuce a mata irin wannan wato wulakancin kamar da kuke gani. Tuni ita ce ta sanya sharuɗa, ba ita aka sanya wa sharuɗa ba, wanda hakan yake fassara cewa Iran ce ta yi nasara a yaƙin, ba a kanta aka yi nasara ba. To Allah ya muku rahama. Bayan wannan akwai yiwuwar za a tattauna, ana shirye-shiryen tattauna a halin yanzu kuma ba dai a Islamabad a zango na biyu na kawo ƙarshen wannan yaƙi, tattauna ta kawo ƙarshen wannan yaƙi wacce JD Vance zai jagoranta a ƙasar Pakistan a babban birnin Islamabad. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo aminci ya kuma kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kamar yadda muka kwaɗaitar da ku, muna dai ƙara kwaɗaitar da ku, muna sake kwaɗaitar da ku. Waɗannan jawaban na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna suna da tsada, suna da muhimmanci. Kai tsaye bari in saka muku bidiyon ku saurara, bayan saurara abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya. Ko da yake a cikin maganganunsa ya taɓo wasu batutuwa da suke da alaƙa da wannan. Kai tsaye bari mu ji jawaban Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, hafizahullah.
Koke na farko, kwanan nan za mu iya ganin al'amura suna yawo na wani da aka samu ya fito ya aibata manzanmu Annabi Muhammad da mafi miyagun kalmomi. Har yau ba mu ji wani ɓangare na hukuma ya kira shi don koda jan kunne ba, ba mu ji an yi haka ba. Sannan ya fito yana ƙara cewa a duk lokacin da wani ya zage shi, shi kuma zai zage Annabi. To mu kuma musulmi, abinda gwamnati ba ta ganewa, gara Najeriya ta ƙone, Najeriya ta tashi, zan ba Najeriya inda akan Annabi Muhammad. Mu Najeriya ita da banza duk ɗaya in dai akan mutuncin Annabi ne, ba mulkin Najeriya ba, ita Najeriya ta koma ba gida, ba kowa, ba ɗan adam, duk ta narke, ta lalace, ta dagargaje, wallahi ta fi mana sauƙi akan mutuncin manzon Allah. Yana da kyau gwamnati ta fahimci haka. Kuma abinda mutumin ke kafa hujja da shi wajen aibata Annabi, dama ya saba haka yake yi a shafukansa a jiya gani, cewa wani ne ya ga wata da rungume da ɗanta tana kuka an kashe shi a faɗan Filato, shi ma ɗan wurin ne, sai yake cewa yadda kike jin zafin kashe ɗanki, mu ma in an kashe mu haka muke ji. Duk da abin da ya faɗa gaskiya ne, amma ba a gaya ma uwa da aka kashe wa ɗa, ba a faɗa mata haka, tunda ai uwa ce ita, kuma ta yiwu ba ta da wani laifin da za a faɗa mata baƙan magana. Amma menene alaƙar wannan magana da Annabi? Shine abin tambaya, in dai dama ba yana da niyyar zagin manzon Allah ba. Wannan ƙasar mun daɗe muna gaya wa 'yan majalisa a yi wata doka, a yi wani jan kunne akan masu taɓa mutuncin manzon Allah. Matuƙar babu wannan, akwai lokacin da za a nemi a taro mutane, ba za su taru ba. Al'amura sun riga sun lalace. Kuma abin da za mu iya isarwa gwamnati mun isar mata. Abin da gwamnati ba ta ganewa kullum shine musulmi ka zagi uwar shi, ka zagi uban shi, ka zagi duk wanda za ka zaga, yana iya ƙyale ka. Amma in ka taɓa manzon Allah, to daga lokacin babu mahaukaci ne, bai gani, bai ganin komi akan haƙƙin manzon Allah. To muna kira ga gwamnati, musamman gwamnatin da ta yi ƙarya ta ce ita Muslim Muslim ce. Wannan shine ƙaryar da aka yi. To muna son gwamnatin da ta jingina kanta da musulunci, ko da a ƙarya ne, aƙalla da yau a ce an kira mutumin nan an ja mai kunne, ya sa al'umma su ɗan ji wani abu a zuciya cewa ƙasa akwai doka. Amma kai ka ce ba abin da ya faru. Wannan manzon Allah da muke magana fa, shi ke da kaso 80% na mutanen Najeriya musulmi ne. A je a ƙirga, ba na shakka kan wannan. Kaso 80% mun kai haka, mun wuce haka tun lokacin census na lokacin Babangida ma.
A lokacin mu muka ɗauki 70 da wani abu. Bare yanzu da muke haihuwa, kuma kai ka san mu wajen ƙoƙarin haihuwa, ko ba haka ba? Da haka muke da yawa a duniya. Annabi yana da mabiya sama da biliyan 2. Wannan ya wuce a taɓa mutuncinsa idan ana son zaman lafiya kenan. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, magana katin zaɓe da ake shirin yin zaɓe nan da 'yan wani lokaci. Za a yi zaɓe, kana da katin zaɓe ko kana cikin masu zagi a teburin mai shayi amma ba ka da katin zaɓe? Kaga ba ka da amfani, don ba abin da za ka iya canjawa. Ko kana cikin masu cewa ba za su yi zaɓe ba, wai an ɓata musu rai? Ka nemi katin zaɓe idan ba ka da shi. Musulmi a nan Abuja ba yawa aka fi mu ba, amma mu a cikin mutum 100, 90 ba sa zaɓe. Wannan ita ce matsalar a Abuja. Ba a fi mu yawa ba, amma matsalar mu, idan aka je yin katin zaɓe a firamare muka ga an yi yawa, sai mutum ya koma. Mai wulbaro bai da katin zaɓe, mai okada bai da katin zaɓe. Kuma wannan ita ce al'ummar mu. In ka tara mutum 100, 90 ba su da katin zaɓe. Dole ne kullum a ɗauki abin da ba mu so a ɗora mana. Da haka muna kira ga al'ummar mu, kowa ya je ya yi katin zaɓe kafin lokacin da za a yi zaɓe. Idan an tashi zaɓe, to dai kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, kowa ya san halin da ake a ciki. Idan al'amura sun yi kyau, to a maimaita. In ba su yi kyau ba, a canja. Eh, ai ba sai na ƙara bayani. Idan abubuwa sun yi kyau, a yi ne, domin na ji daɗi shine gari, ba na saba ba. Labari. Eh, yanzu noma he na ci, an kashe noma a arewa. To taki tsada yake. Ka sa takin 40,000, ka samu masarar 20,000. Akwai hankali a ciki? Inda ana so a taimaki noman da gaske, ai za a sako da taki. Kamfanin taki a unguwanmu yake, Fertilizers and Chemicals. Mu a unguwanmu yake, muna kallon yadda ake yin takin. Yanzu kamfanin takin an maida shi kamfanin kaji, an kashe wurin, wanda ko yanzu ka je wurin zaka ga tireloli sun yi parking. Wuri ne da ake harka ta arziki, a yi taki, yuriya, a yi wannan, a yi wannan, amma yanzu babu, an kashe. Arewa, arewa muna cikin wani hali. Idan aka ci gaba a haka, duk safiya mu yi jana'iza ta mutum 10, wata rana mutum 20, wata rana mutum 100, wata rana mutum 200, a ce kuskure aka yi. Kuma ba a taɓa yin kuskuren ba sai a arewa, a arewan ma akan musulmi. Kai, wannan irin kuskure na 'yan iska, Allah ya sauwaƙe. Mutanen banza suna kashe al'umma da gangan, amma suna cewa sun yi kuskure saboda babu jagoranci. Wallahi ba waɗanda za a yi wa haka a Najeriya su yadda, wallahi ba su, illa Hausa Fulani musulmai, su kaɗai ne za a kashe mutane da gangan, a yi rubuce-rubuce, har wasu gwamnoni ke cewa wai kasuwar ta 'yan ta'adda ce. A dai ji tsoron Allah. Daga gidan gwamnati sai kabari, daga gidan gwamnati sai ina? Sai kabari. Za a haɗa gaban Allah. Matan ne 'yan ta'adda? Yaran ne 'yan ta'adda? 'Yan ta'adda su tsallako su kashe manyan sojoji, su kashe sojoji ƙanana, su kashe kowa, su koma lafiya. Kuma ku tashi kashewa, ku kuma ku je ku kashe farin kaya, amma da kuskure. Kai malam, muna cikin wani hali. In dai kullum kuna jana'iza, abin dai da aka ce zara baya barin me, baya barin dami. Eh, wannan abin na ba da shi, kuma ina neman wanda ya sani don Allah ya kawo mana alƙaluma. Daga 1999 da aka fara siyasa, wanda zai iya gaya mana mutum nawa aka kashe a arewa, don Allah ya taimaka mana. Daga 1999 da aka koma demokradiyya zuwa yau, kawai muna so mu san adadin mutanen da aka kashe a yankinmu, tsakanin Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, Filato da dai wannan yankin namu. Wanda ya sani, don Allah ya taimaka mana, ko wata hukuma da ta fitar. Babu yadda za a yi ka ɗauki jirgin sama ka je ka kashe mutane ka ce kuskure ne. Ba kuskure ba ne, ba za mu yadda ba, wallahi ba kuskure ba ne, ba daidai ba ne. Kuma wannan abu ne da bai kamata ƙungiyoyin musulmi su shiru a kai ba. Wasu irin al'umma ne mu? Ba jagoranci, ba kan gado, kai ka ce ba ma dai hankali. Mutum 200 wasa ne? Rai 200. Haka fa aka yi wa 'yan maulidi, ce ku yi haƙuri za mu gina muku makaranta. Bayan ka kashe mutanen, wa za a gina makarantar? Ai ka kashe mutanen, sun riga sun mutu.
To kaji, shikenan a ce maka ga wasu mutane an tare su a wani gari an kashe, kamar yadda aka yi wa mutanenmu a kudu, ce ku yi haƙuri, gwamnan ma ya zo ya ba da baki, ya ba da baki, za a biya diya. Su kuma wayanda suka yi haka, bidiyo ya yi capturing. In ka ji ana lawless country ko ƙasar da judiciary totally collapse, shine Nigeria. Mutumin da yake kashe mutane ya fito da mutum daga mota yana sare shi ko yana ƙona mota, ko kwanan nan da aka ɗanyi wani hayaniya a Filato, ai ga bidiyo ya yi capturing mutane. Inda da gaske gwamnati take yi, duk wanda yake bidiyon nan za a iya samun sa. Amma ba da gaske ake ba. Wai sai ni da mai wa'azi, in baka haɗiye ni ba, baka haifi ɗan halal ba. Wadan na yi wa'azi an faɗa ba mutanen kirki ba ne ku. An maimaita ba mutanen arziki ba ne ku. Kun cutar da al'umma. Al'umma ta zaɓe ku don ku kare rayukanta, dukiyarta, hankalinta, nasabarta da duk abin da ya zama wajibi nawa ko kare. Wai mai wa'azi ne, gafarta malam, muna ɗan so ka zo za mu magana da kai. To ina nan zuwa, ku yi magana da ni. Ga wanda laifin shi ya tabbata babu shakka, sai ni da na ce an kashe mutane, wanda ya kashe mutanen ba a neme shi ba, sai ni da na faɗa ba a kashe ba ne? Akwai wanda zai musu ba a yi ba a wannan ƙasar tamu? Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka wa'innan damuwa in sun zo, kowace gaba muka samu wannan damuwa, saboda ta dame mu sai mun faɗe ta. Al'ummar mu ta shiga uku. Arewa muna cikin wani hali yanzu, ba so muke ma a mana titi ba, mun yafe. Asibitin ma ba ma so, a bar mu mu zauna lafiya. Ko ba ka ke ba? Amma bar mu mu zauna lafiya. Noma dai ya zama tarihi, sai namijin gaske yake iya noma, saboda ba taki. Duk wani abin da gwamnati za ta taimaka a yi noma babu shi, babu shi. A yau al'ummar da take cikin irin wannan ita ce ba ta da aiki. Idan ka ce kana neman mai gyaran famfo mutum 100, 90 ba musulmai ba ne. Eh, 90 a ciki ba musulmai ba ne. Idan ka ce kana neman masu gyaran wuta guda 100, 90 ba musulmai ba ne. Idan ka ce kana neman masu sana'a irin ta POP da sauransu guda 100, 90 ba musulmai ba ne. Me yasa mu al'ummar sana'a ba ma sana'a? Me yasa? Me dalili? To mu gyara. Na san matasa kuna ji na, dama da ku nake. Batun wai ai wa'azi a ce ni ba da ku nake ba, a'a, ba wani munafunci. Akwai jihar da na je aka gayyace ni za a yi wani occasion na gwamnati. Yadda na ga matasa suna bin 'yan siyasa, suna kwaram, suna maula, la ilaha illallah. Kai jama'a, matasan nan bin 'yan siyasan nan suke. Kai malam, arewa bai yi niyyar gyara ba. Kai dai wani yaro matashi, Allah ya maka hannu biyu, Allah ya maka ido biyu, kunne biyu, ga lafiya, ga ƙarfi, ga kasan ɓalele, amma babu zuciya a jikinka. Kaji yana bin ɗan siyasa, yana so a watsa mai, me suke cewa? A watsa ‘yan arewa, an watsa musu menene? Tsaba. Ta aiko an watsa tsaba. Eh, har yanzu kuma suna ci, bata ƙare ba. To kaji, mutum ɗaya na nema cikin waɗanda aka ba taliya suke zaɓe, har yau ban samu wadda tashi ta yi saura ba. Taliya ta yi saurin ƙarewa.